Maraba da zuwa tashar Action Hausa TV. Mai kawo muku labarai daga masana'antar Kannywood mai shirya fina-finai da harshen Hausa. A yau kuma wani labari ne wanda yake zagayawa a gari, kasancewar yawa-yawan jarumai suna yin baƙi daga nesa, amma idan suka yi baƙin sai a ce ba su ga jaruman da suka zo wajensu ba. Kasancewar wayanda suke zuwa wajensu takanas suke yi daga wani gari ko wata ƙasa su zo don su ga manya-manyan jaruman. Wannan ma haka ta kasance da Ali Jita, inda wani ƙaramin yaro ya zo daga Yamai, inda Ali Jita ya ɗauke shi don karramawa kasancewarsa na baƙonsa. Ga yadda ta kasance.
Ga Ɗahiru, ga Ali Jita. To jama'a, wannan babban masoyi ne. Daga wani gari kake?
Daga Yamai na taho don na ganka.
Yamai, Nijar. Manaja na yake ban labari. Ya zo.
Inda Ali Jita ya ɗauke shi suka tafi suka ci abinci suka shaƙata, inda yake ce masa washe gari kuma zai koma garinsu. Kasancewar dai idan masoyinka ya zo to sai kai ƙoƙari ka karrama shi. Wannan ta sa yake yawatawa da shi a cikin motarsa tare da manajan na Ali Jita. Sai dai kuma bayan wannan zagaye da suka yi da wannan yaro wanda ya ce ya zo daga Yamai, sai dai abin ba haka yake ba. Kwatsam sai ga Isa Ayagi shi ma ya posting ɗin yaron yana cewa ko da wanda ya san wannan yaron, kasancewar yaron yana zuwa ne da salo shigen irin na damfara, inda yake zuwa sai ya nuna cewar ya zo ne daga wata ƙasa ko kuma wani waje mai nisa, sabida haka don ya ga wane. Amma dai idan suka haɗu da shi sai ya ce to an ƙwace masa ko wayarsa ko guzurinsa, sabida haka yana son dama ya gan shi ne, tunda ya gan shi yana so zai tafi. Shi kuma jarumin da aka zo wajensa ko kuma mawaƙi sai ya ɗau goma ta arziki ya bashi. Daga zarar ya bashi ne kuma idan suka rabu sai kuma ya sake canja waje, sai ya sake zuwa wajen wani jarumin. Sai dai bayan yin posting ɗin Isa Ayagi ne mutane suke ta ankarar da Ali Jita cewa tunda dai yaron har yanzu suna tare, to tabbas ya kasance ya binciki yaron, kasancewar yawa-yawan wasu mutanen ba gaskiya ce da su ba. Sai dai kuma wata wacce take mazauniyar 'yan Nijar ɗin ce, da kuma duk wanda yake zagayawa ƙasar Nijar ɗin zai ji cewar harshen bai yi daidai da na 'yan Nijar ba, ya fi daidai da irin na Najeriya ko kuma a ce 'yan Kano, tunda ya ce daga Yamai yake, amma kuma harshensa bai sauya ba, bai yi kalar na mutanen Nijar ba, kasancewar akwai ɗan bambancin harshe. Wannan ta sa mutane da dama suke ta cewa to kenan yanzu jarumai da suke da supporters a ƙasashe, idan mutum ya zo ya za ka yi ka gane cewar wannan da gaske ne daga waccan ƙasar ya zo, haka yi masa tarba ta kirki. Ko da dai a kwanakin baya dai an samu irin su Maryam Yahaya, inda wani ya zo takanas don ya ga Maryam Yahaya, amma ya ta bulayi bayan ya buga waƙa ta cewar yana son ya ganta, har sai da ya sha guba saboda takaicin ya zo Kano bai ga Maryam Yahaya ba. Irin wannan dai ta faffaru da yawa, inda wani shi ma ya taso takanas don ya ga Momee Gombe, amma ita ma Momee Gombe ta tarairaye shi, inda ta nuna cewa tabbas wannan masoyinta ne wanda ya zo daga nisan duniya. Irin su Hadiza Gabon su ma sun sha ganin irin wayannan, su Ali Nuhu da dai sauransu. Yanzu idan wanda ya zo da gaske ya ce yana son ya ga Ali Nuhu, ya Ali Nuhu zai tantance shi? Sabida akwai 'yan damfara sun shigo lissafin. Wannan dai daga ganinsa ka ga ƙaramin yaro, amma kuma yana da basirar da zai zo ya sauya lissafi don ya sami kuɗinsa. Daga gani dai Ali Jita ya tausaya masa, inda yake daɗa gargaɗa shi da cewa ai to ka ga dai an yi ma abubuwa irin halin wasu daga cikin 'yan Najeriya, sabida haka sai kuma ka kula. Me yasa kai kuma ka zo ba tare da kana da lambar wanda ka zo wajensa ba? Inda ya nuna cewar ai ya zo ne wani ya ce ya riƙe mar wayarsa, sabida haka ga keke bari ya je ya dawo, inda shi kuma ya kai keken gidan wanka. Amma daga bisani masu gidan wankan ya je ya karɓo keken ya bashi, aka ce wayar fa, ya nuna zai daki yaron, yaron ya ce shi kawai ya ma haƙura ya bar mar wayar. Inda daga jin bayanin nasa za ka ga cewar ya baka tausayi. Idan yau ka fara haɗuwa da mu a wannan tashar tamu ta Action Hausa TV, To ka danna subscribe, ka danna alamar ƙararrawa don ta sanar da kai daga zarar mun ɗora shirye-shiryenmu.